Abin da yasa kai in kai bidiyo na hankali baya zuwa viral, amma kuma wani can daban sai bidiyo na fitsara sai kuma ya tafi viral, yana ta samun views. Shin social media sun fi son yaɗa fitsara ne ko menene matsala? Musamman a ɓangaren arewa akwai irin ɗabi'u kala-kala da ba irin ɗabi'unmu ba ne ba, wanda in mutum ya ɗauko shi ya yi a bidiyonsa ko kuma ya wallafa, zai jawo magana. Wani zai je comment section ya yi zagi, wani zai je nasiha a comment section, wani zai saving ya nuna abokinsa, wani zai sharing da abokinsa, wani zai zauna ya kalla daga farko har ƙarshe saboda ya fahimci wai meye ne ma matsalan wannan da ya abin fitsarin ne. So wa'innan abubuwan yana nuna wa algorithm ko kuma wato su kansu social media cewa, ah, wannan fa bidiyo ne mai daɗi, gashi ana commenting, ana liking, ana sharing, ana waye dai da dai sauransu, akwai engagement kaca-kaca, shi yasa abun yake tafiya viral. Kai kuma baka iya yin content da zai ja hankalin mutane ba, baka san yadda za ka yi packaging bidiyon ka ba da zai ja hankalin mutane da har zai sa su tsaya su kalle ka daga farko har ƙarshe. Kamar yadda nake yawan yin misali, kowa da kowa a makaranta subject daban-daban yake yi. So wani abu in wani yana yin mathematics, kai watakila baka da ra'ayin mathematics, amma shi kuma irin harkar fitsara abu ne da yana taɓa zuciyar mutane. Saboda me? In ka duba musamman arewa, abu ne da bamu saba da shi ba. Muna gani wai Bahaushe ko yana abu a kyamara da bamu taɓa ganin irin kai wannan bai da hankali, ai wannan kaza ne. Even da mutane da yawa suna abubuwan da suke a ɓoye, amma me a yi shi a fili sabon abu ne a arewa, shi yasa yake jawo magana. So wannan maganan su kuma social media su kuma abin da suke so kenan. So in za ka iya ɗaukan abin naka na hankali ka mai da shi yanda zai ja magana, kai ma za ka je viral. In har bidiyon ya taimake koya ne, ka tabbata ka yi liking, sannan kuma kana following ina domin ƙara wayewa a harkar content creation.